Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu bibiyan Ɗan Bare Bari TV, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah, wasu da suke ko kuma da suke magana akan cewar idan mutum ya zo Libya ba tare da yana da ilimi ba, kawai ƙarfinsa kaɗai zai sa ya ci ya sha ba tare da ilimi ko ya gama da basira ba. To gaskiya abin ba haka yake ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Akwai ɗaya daga cikin waɗannan ma'aikata ya ce inda zai samu lokaci a ɗauke shi, gaskiya zai koma aikin soja a gida don wannan yawace-yawacen ya ishe shi, yana so ya bauta ma ƙasansa. Ku biyo. Wannan mota da na hau samanta, na duba na ga wani irin layi wanda su wanda suka aza su kaɗai suka san wannan layin nawa nawa ne, sannan kuma idan aka gama nawa ne suka tashi, su suka san wannan. To ba a tsaya nan kaɗai ba, su ma masu saukewan sukan yi wani layi nasu na daban, amma ba irin wannan ba. Su ma wannan kilgo idan suka zo abin ba zai ba su wahala ba. Ku biyo mu a cikin bidiyon.
Wanda suka loda shi sun san ko nawa ne idan suka zo kilgo, ba sa ma kilgawa, sun san kawai idan suka seta haka sun san ko nawa ne. To masha Allah, haka zalika kuma ga wasu can suna sabke shi, su ɗin ma kuma haka zalika. Bari mu ga irin aikin da suke yi idan suka sabke a ƙasa, insha Allah ku biyo mu.
Wata ayar tambayar shine idan suka sabke wayannan kaya bayan sun ƙirga ɗin sun san ko nawa ne, shin wa yake saida su? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon.
Yawwa, su ma wayannan dai, bari mu ga irin layin da suke ma ainihin. Yawwa, kun ga yadda aka fara aikin. Yawwa, kamar yadda muka gaya muku, gashi can an fara ajiyewa, yadda aka fara ajiyewa gashi can. To sun san ƙilgon ko nawa ne, da sun gama ba sai sun ƙilga ba su ma. A'a, babu shi. Kai da soja sai na gona. Ka shigo gonanka ka hana ka sa kuma a maka. Yanzu wannan aikin bai maka ba, soja kake so ka shiga? To, akwai yadda za a yi, amma
sai an kai shawara.
Sai ka zo ka ganni. Mun gana. Ka san yanzu an hana cin hanci, da sai a hudda wani a saka. Ka san soji da ba a sa, ba dole sai mai ilimi ba. To yanzu suka ce mutum ko ɗan irin wancan me yake da suna, mai kama ɓarayin nan, ƙato da gora. To sai ka yi ilimi.
Shin akwai wasu abubuwan ko kuma wayannan kaɗai ne ake sayarwa a wajen? To akwai sauran kayayyaki wanda ake gamawa da kuma ake gama a yi aikin tare da simintin da kuma wannan birgi ja da kuma ainihin bulo wannan na siminti da kuma wasu ƙarahuna wanda ake ɗauka domin a je a seta su domin mutum ya hau sama a matsayin tsani da sauransu. Shin wayannan kayayyakin duka su wane ne suke saidawa kuma su wane ne suke ba da su haya wanda ya kamata a ba da na haya? Duka wayannan ma'aikata da kuke gani su suke badawa. Wanda suka kawo suka buɗe wannan wurin suka kawo wannan ma'aikata sun riga sun yarda da cewar ɗan Nijar iya haƙƙin shi ya sani cikin ikon Allah. Ɗaya daga kaɗan daga ciki ɗaiɗai wanda su kuma an manta da su da cewar wanda suke da hali nagari sun fi yawa, to sai aka manta da ɗaiɗaiku daga cikinsu. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa idan mutane masu alkhairi suka yi yawa a wajen, to wanda ba su alkhairi idan ya tashi musu alkhairi gaba ɗaya yake haɗa musu. Sannan kuma wanda suke harkar asha suka yi yawa, idan ya tashi yi musu wata bishara, to gaba ɗaya wancan ƙalilan ɗin tare yake musu, don an ce mai zama da mai sai da kanwa shi ke sa farin jiki. To wannan dai an riga an ƙare lodin wannan abun yanda aka fara can farko, bai wuce shekara 10 ba ma'ana. Yanzu kuma to ban cewa ga kuɗin yawansu, amma dai mutum idon shi ya gane mishi yanda yawan abin yake, kuma ga yanda aka fara can farko. To an riga an gama. Ku biyo mu don jin ko kuma sanin wasu ayyukan da suke faruwa a nan ƙasar Libya a Ɗan Bare Bari TV. Muna godiya, ni ne naku